Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duba da cewar fa kasuwar musanyar 'yan wasa yanzu kam sai dai a ce an shiga matakin ban kwana da ita. Duba da cewar jerin ƙungiyoyi na yin yunƙuri domin ganin cewar sun karkare cefaninsu a wannan kasuwa. Dole mu dangana birnin Barcelona ta ƙasar Sifaniya dan ba a nan kan ƙwarai da gaske ana yin ta. Tun daga shi Ilkay Gundogan yanzu kam ya kammala barin ƙungiyar ta Barcelona, inda yanzu ya riga da ya dangana birnin Manchester. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da Ilkay Gundogan da ƙungiyar ta Barcelona ta raba gari da shi tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da wannan ɗan wasa ya dangana a daidai wannan lokaci. Za mu kawo maka bayani a birnin Barcelona kan makomar ɗan wasa Victor Roque. Akwai bayanai kan Clement Lenglet duka a cikin ƙungiyar tare da Andreas Christensen, wanda a kwanakin baya bayan nan kwaye da gaske mun ga bayanai da ke alakanta ɗan wasan shi ma da ficewa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Akwai bayanai kan ɗan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar ta Barcelona duka da Juventus a daidai wannan lokaci. Kazalika idan muka tsallake waɗannan bayanai, dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Dan fa tabbas Chelsea ta kammala cefano ɗan wasa a wannan mataki. Za mu ji furcin mai horas da ita Enzo Maresca kan jerin 'yan wasa da suke ƙungiyar, wanda a halin yanzu yake ganin cewa ya kamata su raba gari da su kafin karkare wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Idan muka dangana birnin Liverpool, za ka ji bayanai kan Marc Guehi. Akwai bayanai ƙwarai da gaske dangane da Adrien Rabiot duka a cikin ƙungiyar ta Liverpool. A birnin Madrid muna ɗauke da bayanai kan Rodrigo a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wanda a wannan mataki aka bayyana cewar dan wasan watakila shine zai kasance za a yi haƙuri da shi a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai bayanai kan raunin dan wasa wato David Alaba na ƙungiyar ta Real Madrid baki ɗaya. A sansanin Arsenal ƙwarai da gaske akwai ci gaba kan wato dan wasa Mikel Merino da ƙungiyar take zarci a wannan mataki. Za ka ji bayani kan wannan dan wasa tare da rahotanni da ke fitowa kan Eddie Nketiah na ƙungiyar ta Arsenal, har wasu rahotanni da ke alakanta Arsenal din da dan wasa Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Muna ɗauke da bayanai kan Rodri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da kuma Savinho, duka 'yan wasa ne wanda ƙwarai da gaske suna janyo rauni a cikin sansanin ƙungiyar. Kazalika a birnin Manchester ma dai akwai bayanai ƙwarai da gaske, duba da cewar ƙungiyar ta riƙe wuta a wannan mataki domin ganin cewar ta karkare wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ta hanyar da ya dace, domin ta cefano Manuel Ugarte na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Duka dai idan ka kasance tare da ni, za mu tsunduma waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya, har ma da PSG, wanda a wannan mataki take fatan cewar za ta ajiye mai horar da ita Luis Enrique ya ci gaba da zama a cikin ƙungiyar na wani dogon lokaci kafin kuma ta san yadda za ta yi domin ganin cewar ta girgiza kofin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Duka dai za mu dangana waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya insha Allahu, kuma za mu kama maka bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da abubuwan da suke faruwa, amma dai a wannan mataki ƙwarai da gaske sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za mu dangana. A birnin Barcelona akwai bayanai da suke fitowa dangane da ɗan wasa Ilkay Gundogan, wanda ya yi adabo da birnin Barcelona bayan mun kama maka bayanan cewar yarjejeniya ta kullu tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na cewar zai raba gari da ƙungiyar akan yarjejeniyar kyauta, kuma ya dangana birnin Manchester tuni saboda yarjejeniya ta kullu tsakanin ɗan wasan da jami'insa da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Pep Guardiola bai ɓata lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar ɗan wasan ana bayyana cewar zai bar ƙungiyar, ya lalube shi domin su tattauna saboda ya ga yadda za a yi ƙungiyarsa ta Manchester City ta kawo Ilkay Gundogan ya ci gaba da murza mata leda. Wannan ɗan wasa dai an bayyana cewar yarjejeniyar da suka kulla da Manchester City ita ce ta yarjejeniyar shekara guda zai sanya hannu a ƙungiyar tare da ƙarin shekara guda. Abin da yake ɗauka a kakar da ta gabata shine yanzu abin da ya sanya hannu akai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Saboda fa an bayyana cewar dama bayani shine idan har ya murza wasanni kashi 60 wa Manchester City ko in ce ƙungiyar ta Barcelona a kakan wasan da ta gabata, to yarjejeniyarsu na cewar za a ƙara masa kontragi tare da ƙara masa kuɗin albashi ya tabbata kenan. Kuma ɗan wasan ya murza waɗannan wasanni baki ɗaya, saboda ya murza wasanni da dama a cikin sansanin ƙungiyar, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 14 a gasar La Liga da ma sauran gasanni da ya murza ƙungiyar. Kuma a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya babu wani ɗan wasan tsakiya da ya kai shi haɗa damammakin zira ƙwallo wa abokan karawansa a wannan gasa baki ɗaya, saboda ya haɗa damammaki 97 abokan da suke murza wasa ƙwarai da gaske. Ilkay Gundogan idan ka duba lissafinsa zaka ga ya bar Manchester City a lokacin da ya lashe dukkan wasu gasanni da ya kamata a ce ya lashe baki ɗaya. Ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona lokacin da ba kowa bane yake son zuwa wannan birni na Barcelona ya murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona saboda ƙalubale da take ciki da kuma damuwa da take ciki gaba ɗaya.
Kuma kakan da ta gabata ƙwarai da gaskiya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda suka ba da guduma na musamman a cikin sansanin ƙungiyar, wanda rahotanni sun bayyana cewa ƙwarai da gaske matsaloli ne kawai na kuɗaɗe wanda ya tilasta wa Barcelona ta yi yunƙurin raba gari da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. To raba gari da shi ɗin ma fa ba shi ne ke ba da tabbacin cewa lalle lalle Barcelona za ta yi abin da take so a wannan kasuwa idan aka zo ga maganar rajistan 'yan wasa ba. Saboda bayanan sun nuna cewa ƙungiyar har yanzu tana da nazari ne na ganin cewar sai ta ƙara cefanar da wasu 'yan wasa, kuma shine dalilin da yasa yanzu haka take yunkuri na ganin ta sallamar da Victor Roque, dan ta kulle yarjejeniya da Real Betis za ta ba da aron Victor Roque na akalla kakan wasa guda idan gana ƙungiyar ya murza mata leda. Christensen rahotanni na alakanta shi da kungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga kuma wato dan wasan an bayyana cewa akwai kungiyoyi ma daga yankin ƙasar Saudi Arabia da suke kallon sa a wannan mataki. Mun ji bayanai a daidai wannan lokaci duka duka da suke alakanta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da sallamar da wannan 'yan wasa, inda aka bayyana cewa ko ta cefanar da su ne ko kuma ta yi yunkuri na ganin cewa ta karkare kontraginta da kamfanin da ke buga mata riga, kamfanin da ke ɗaukar rigunan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ke ɗaukar nauyin su. Idan har suka ƙulla wannan yarjejeniya, to hakan zai ba da dama ƙungiyar ta Barcelona ta yi rajista wa 'yan wasan da duk take buƙata cikin kwanciyar hankali, a cewar bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To dai ka ji bayanin, kamar dai an gudu ba a tsira ba ne, amma dai duk da haka ficewar dan wasan yana iya ba da tabbacin cewar za a yi rajista wa dan wasa Dani Olmo. Dan Barcelona tana fatan cewar a ranar Alhamis ɗin nan za ta kammala rajista wa Dani Olmo domin ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a wasan da za su murza a ƙarshen wannan mako mai zuwa, saboda harin ta kenan dama yasa ta yi yunkuri na ganin cewa ta sallamar da Ilkay Gundogan, wanda yanzu haka ya isa birnin Manchester kuma yana ƙoƙarin karkare komi da komi ne domin ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester City. Ka gane muhimmancin Ilkay Gundogan, yana isa birnin Manchester nan ba a daɗe ba Pep Guardiola ya bi shi otel ɗin da yake, suka gana na aƙalla minti 50 a cewar bayanai. Na ɗan wasa ne shi mai nagarta, kada ka gane iliminsa na ƙwallo, akwai ilimi na ƙwallo a cikin kan Ilkay Gundogan wuce tunaninka. Barcelona idan tana da matsaloli 100, Ilkay Gundogan baya ɗaya daga cikin su. Amma na fahimci bayanin cewar yarjejeniya ne aka kulla domin ganin cewar ɗan wasan ya ba da wuri kuma ya tallafa ƙungiyar, ya taimake ta. Dan akwai wani tsohon hotonsa da na gani sanye da rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwarai da gaske. Ba zan ji mamaki ba in haka abin da ya faru kenan. Kuma ya taimaka ƙwarai da gaske idan har abin da ya yunkurin yi kenan domin ya adabo da wannan ƙungiya ta Barcelona. Dan fa tabbas Barcelona tana cikin damuwa. Amma na zauna na dubi jerin 'yan wasa da Barcelona ta cefano a kakan wasan da ta gabata. Yanzu duk ina suke? Kaga dai sun sai Inigo Martinez wanda yanzu haka yana cikin ƙungiyar. Kwarai ko da gaske yana nan shi kam. Akwai Romeu wanda ya koma inda ya fito ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. To ga ɗan wasa Ilkay Gundogan yanzu yana dab da kammala adabo da ƙungiyar dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Joao Felix ya tafi Chelsea. Ga Joao Cancelo ya koma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya gagara dawowa cikin ƙungiyar ta Barcelona. To menene amfanin sayan waɗannan 'yan wasa in har kun san ba amfani za ku yi da su na dogon lokaci ba? Ga Victor Roque ma da ya zo a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, ana ƙoƙarin cefar da shi. Ka gane irin waɗannan abubuwan ya kamata a dinga zama ana lissafi ne, saboda an san akwai ƙalubale. In aka lissafa abubuwan aka ga akwai fita sai a yi su, amma babu amfanin yin irin waɗannan abubuwa a wannan mataki da Barcelona take gaskiya, saboda koma baya ne kawai yake kamata na yau daban na gobe daban. Amma za mu zuba ido kan labarin mu da zai kasance a cikin togar 'yan wasan da ma yanzu haka 'yan wasan rabi da kwatansu duka matasan 'yan wasa ne na ƙaramar ƙungiya. In har matasan 'yan wasa za amfani da su, kawai ai amfani da su a manta da maganin cefane har sai abubuwa sun inganta. Saboda fa duka tawagar in ka duba zaka ga Robert Lewandowski ne kacal, sai Julius Kounde waɗanda aka cefano suka zo cikin wannan tawaga. Ter Stegen kuma ya kusa shekara 20 yanzu a Barcelona ga maka. Ina ga dan tun 2016 suka saye shi har yanzu. To duk yana kusan shekara 10 fa kenan, shi yasa nace maka 20 din ai. Amma dai zamu zuba ido kan lamarin ƙungiyar ta Barcelona mu gani a daidai wannan lokaci, wanda fa tana ganin cewar ƙungiyar jami'in dan wasa wato Rafael Leao zai taimaka ƙungiyar domin ganin cewa ta yi yunkurin ɗaukan wannan ɗan wasa, saboda Deco tuni ya tuntuɓi jami'in wannan ɗan wasa Rafael Leao, amma ana ganin cewar matsaloli da Barcelona take ciki shine abin da zai kama ta koma baya na musamman a yunkurinsa na ɗaukan wannan ɗan wasa, saboda tsadansa da kuma kuɗaɗen albashi da ƙwarai da gaske zai buƙata a lokacin da ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
Barcelona dai an bayyana cewar yunƙurinta na cefano 'yan wasa a wannan kasuwa ya fuskanci taskaro ƙwarai da gaske, musamman saboda wannan ƙalubale da take ciki a wannan mataki. Yunƙurinta na ɗaukar Rafael Leao, Luis Diaz na Liverpool, tare da Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, wanda an bayyana cewa duka alhakinsu ya ta'allaka ne na gagar ɗaukan waɗannan 'yan wasa gabaki ɗaya akan wannan ƙalubale na maganar kuɗaɗe, ka 'yan wasan da kuma yi musu rajista. Bayani guda ɗaya shine dai an bayyana cewa babu wani ɗan wasan da Barcelona yanzu haka za ta iya ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa sai Federico Chiesa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus. Saboda shi ba shi da tsada. Farashin da ake buƙata a kansa euro miliyan 14 zuwa 15 ne za ta biya maka buƙata. Kuma albashin ɗan wasan euro miliyan 6 ne tak. Wasu rahotanni ba sun bayyana cewa a shirye yake na ganin ya rage wannan kuɗi ya koma har euro miliyan 4 saboda ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus. Mai horas da 'yan wasan Juventus Thiago Motta ƙarara a fili ya bayyana a makon da ya gabata cewa ba sa buƙatar Federico Chiesa. Federico Chiesa ɗan wasa ne wanda yanzu haka suke son cefanar da shi. In mu ne Barcelona ma sai mun saya ƙasa da miliyan 15, billahi lazi. In har muna da waɗanda suka iya ƙulle rijijiniya, za ka iya tura su su cefano maka shi a ƙasa da wannan kuɗi, saboda su bayyana ƙarar a fili cewar suna buƙatar sallamar da wannan ɗan wasa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kuma gashi shi ma a shirye yake ne ya rage albashinsa domin ganin cewar ya bar ƙungiyar ta Juventus. Juventus an bayyana cewar ƙwarai da gaske tana sane da wannan zaurci da Barcelona take kan wannan dan wasa, amma kuma damuwar shine babu ta yi har yanzu da ya shiga hannun ƙungiyar, saboda hankalinta yana kan yunkuri na ganin ta yi abubuwa da dama domin ta samu wa kanta sauƙi a wannan kasuwa ta musayar ɗan wasa. Za mu zuba ido kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwarai da gaske, tunda ba tabbas shugaban magoya bayan ƙungiyar ba na yana nan, duk da cewar Barcelona ta gagara cefano Nico Williams ya rurruga masa a shari'a da kuma Ahmad na ƙasar Algeria, duka da ƙungiyar ta Barcelona da ma bai fi har Harisu na Barcelona ƙwarai da gaske na gan shi yanzu ya fito, shi ma an fara taka tare da shi dangane da yunkurin ƙungiyar ta Barcelona. Ku tsaya mu je shagon Bala Special Suya mu dawo sai mu dangana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suka yi ƙoƙari a wannan kasuwa kuma suke ci gaba da cefane, amma fa tabbas kuɗaɗen su na banza ne mun sani. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah.
Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dai a halin yanzu tare da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda fa tabbas sun ƙara wulaƙanci kamar da na kwana biyu ina faɗa. Duk wani ƙasa da kake buƙatar a kai maka magani, musamman idan a yankin nahiyar Afirka ne, to fa tabbas shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin kwanciyar hankali zai kai maka wannan magani har ƙofar gida, kuma za ka samu biyan buƙata da yardan Allah, saboda nagarta tare da tasirin maganinsu tabbas yana nan. Mun samu tabbaci daga sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. In kana ƙasar Senegal ne ko Cote d'Ivoire ko Togo ko ƙasar Ghana ko a Sudan kake, ko ma Uganda kake, ko ƙasar Algeria, ko kuma kana Angola ne ko Kamaru, ko kana ƙasar Burkina Faso ko Jamhuriyar Benin ko Chadi ko Libya ko ƙasar Mali, ko a Ghana kake ko a Liberia ko a ƙasar Gabon. Yayin da in kana Nijar ne ma, a birnin Agadez ko birnin Arlit ko Niamey ko Zindar, duka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine insha Allahu zai kai maka saƙonka har ƙofar gida, kuma ka samu kai amfani da shi, sai dai ka zo kai godiya saboda nagarta tare da tasirin magungunan su ƙwarai da gaske. Mu ajiye shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a gefe guda a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Na gaya maka shugaban buga bayan Chelsea Abubakar Umar ‘'Yan Kanki ya mun bayani na minti 7 dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. A wajen na zauna na kasa kunne ina ta jin bayaninsa, ina ta jin bayaninsa, na je aiki. Na gama jin bayanin, tsabar hankali na tafi wani wuri, har tashi ne na tafi na bar cajan waya na a wurin. Billahi lazi na gaya maka. Sai daga baya na tuno ma gaba ɗaya, saboda gaba ɗaya bayani an ba shi hankali na 100% in ji me yake faɗa. Sai daga kusan abin da ma nake faɗa kullum shi ba shine, ka san shi in ya ga gaskiya ba yin shi. Yana zuwa faɗa, dan tunda na gane ya gane eh na gama adawa na an sallami Pochettino, shi ma sai zo shiga jirgin ya ce ba kyauta ba. To tun daga nan na gane cewa lamarin Chelsea ƙwarai da gaske akwai damuwa. Saboda idan kaga mutane sun taru wuri guda sun tafi, kowa yana faɗan kusan abu iri ɗaya, ka gane cewar kowa ya gano damuwan kenan, kuma damuwan guda ɗaya ne a sansanin Chelsea a halin yanzu: sabbin mamallaka ƙungiyar ƙwarai da gaske, shugaban su Todd Boehly. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Chelsea da zuwa ta mun surutu wai ina cewa ƙyale Chelsea ai kaza, ai da ne, yanzu ba ruwana da kuwa, yanzu Pochettino ya tafi shikenan. Za mu ci gaba da surfan ku ne kawai yadda ka san surfan gero ko dawa, haka za mu muku cikin kwanciyar hankali, ko na masara, tunda yanzu damana ta yi nisa. Shi yasa Nuruddin na Taraba ya ɓace, sai dai ka ji labarinsa kawai yana zirga-zirga a sassa daban-daban a faɗin Najeriya. To Enzo Maresca, mun yi korafin cewa an fito da kayan aiki, an baza rumfa, ana atisaye ga baki ɗayan wasa, ɗakin ɗaga nauyi ba zai ɗauke su ba. Maresca shi ya ce duk wannan labarin banza ne, shi abin da ya sani shine 'yan wasa 22 kacal yake aiki da su, kuma da su zai ci gaba da aiki, saboda da su ta kadai yake so ya amfani a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kakan wasa da muka kama a daidai wannan lokaci. Amma duk wannan bayanin nasa ba shi zai karyata cewa Chelsea yana da 'yan wasa 42 ba. Dan shi da kansa ya ce sauran suna atisaye ne ta su kaɗan su. To wannan ba shi ke 'yan wasan Chelsea ne, suna da kontragi a matsayinsu na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma gashi fa ba su tsaya ba. Duk da Conor Gallagher yanzu ya tabbata cewa ya koma Atletico Madrid, Chelsea ma ta tabbatar da kammala cefano Joao Felix na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ita din ma. Felix ya zo ya sanya hannu akan kontragin sa na shekaru 6 tare da ƙarin kontragin shekara guda a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya bayyana matuƙar jin daɗin sa. Zai sanya riga mai lamba 14. Pedro Neto zai ɗauki riga mai lamba 7 a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, saboda Raheem Sterling shi ma lokaci ne kaɗai ya rage kafin ya adabo da wannan ƙungiya ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda fa tabbas an riga an kammala tattaunawa, yanzu haka Chelsea tana neman mafita ne wa Raheem Sterling na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tun daga shi sun kawo wannan ɗan wasa, wato ɗan wasa Joao Felix daga Atletico Madrid. An bayyana cewa Chelsea ta bar riga mai lamba 9 a jihar yanzu saboda za ta koma zaurcin lamba 9 a wannan kasuwa kafin a ɗinke ta. Kaga wannan contracting da Joao Felix ya sanya hannu a kai ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan Chelsea yanzu haka gabaki ɗayansu idan kai jimilla, contracting da suke da shi ya fi shekara 200. Billahi lazi, wannan contracting shekara 10, shekara 8, shekara 9 da suke bayarwa, 7, 6, jimilla gabaki ɗaya fi shekara 200 yanzu. Dan dama lissafin an tsaya a 197 ne. Yanzu gashi Joao Felix ya zo ya sanya hannu akan contract shekara 6, shine zama 203 kenan. Shi yasa na ce baka sama da 200. To shine lissafi. Shi ma kansa Abubakar Umar ɗan kan korafin da yake kenan na cewar wannan contracting haukan da ake bayarwa, ya goyi bayan bayanin Gary Neville da shi da Jamie Carragher na Liverpool wanda suka yi a wato kafin karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ka dai ci bayani. Ba wai na faɗa ba, Abubakar Umar ɗan Kanki shine faɗi wannan bayani. Kuma an aka yi jimillan wannan mafi wanda yake bin su kusa fa ina ga Brighton ne.
In ba na manta lissafin ba, su gabaki ɗaya 97 kawai suke da shi. Kaga Chelsea tana da kusan kwantiragi shekara 100 fiye da kowa kenan akan 'yan wasan da jimilla. Kuma wai su abin da suke gani shine yanzu haka da suke ba da wannan kwantiragi na dogon lokaci, wai suna rage albashin 'yan wasan ne, ba sa ba da albashi mai yawa, saboda suna ganin ko da 'yan wasan ba su yi ƙoƙari ba, ba damuwa, sallamar da su ba zai yi wahala ba. In ji waye ne? Yanzu ana sallamar da 'yan wasan cikin sauƙi ne? Raheem Sterling su suka bashi contractin sa ne, ga shagagar tafiya, an rasa wanda zai ɗauke shi. Conor Gallagher ne kaɗai ya tafi cikin sauƙi. Chalobah yanzu haka yana atisaye tare da ƙaramar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea 'yan shi ƙasa da shekara 20, babu ƙungiyar su ɗauke shi. Ga Ben Chilwell wanda yanzu haka mai horoson ya bayyana ƙarar a fili sallamar da shi suke sanyi, babu wanda ya zo ɗauke shi. To ka gaya min kuma sallamar da 'yan wasan zai sauƙi? Da gaya maka duk abin ba a zama a yi nazari a kai, saboda mutanen ba su ma san menene ƙwallon ƙafa ba, balle ma su yanke hukuncin da ya dace don su yi abin da ya dace. John Obi Mikel, tsohon ɗan wasa, kullum yana nan yana ta hayaniya. Sai a ce maka ai dama sun kawo Enzo Maresca ne saboda shekara 10 a Chelsea. Kana da lokacin da zaka jira shekara 10 kafin kai nasara ne? Ai John Obi Mikel ya gama magana, shekara 2, 3 in ba nasara kawai ɗauki jakar sai tafi. Shine kawai abin da zan ga maka. Tun daga 'yan wasa masu nagarta mun sani akwai su, ba babu ba, amma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance wa Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda tana gab da sallamar da ɗan wasa Romelu Lukaku na ƙungiyar a daidai wannan gaba, inda aka bayyana cewar gana wanda aka yi a birnin London tsakanin daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli da Chelsea, tabbas wannan yarjejeniya ko ce wannan tattauna ta haifi ɗa mai ido, kuma lokaci ne kaɗai tsakanin Romelu Lukaku da kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli kafin karkare wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a ƙarshen watan Agusta da muke ciki. Mu tsaya mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu ci nama, saboda fa tabbas ɗaya daga cikin magoya bayan Chelsea da ke wannan shago ruwa tare a zuciyarsa yanzu na sani.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ma shagon Bala Special Suya, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. An bayyana cewa dai a halin yanzu babu wani abu mai kauri tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Marc Guehi na Crystal Palace. Ba wata yarjejeniya da take tafiya, babu wani ganawa da yake gudana, ba tattauna, babu tuntuɓa. Kwarai ku da gaske shine abin da rahotanni suka tabbatar. Kawai dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace din tana tattauna da Newcastle United ne kan wannan ɗan wasa, wanda ita ma Newcastle din ana ganin za ta iya guduwa, saboda fa tabbas abubuwa ba sa tafiya da take tsammani dangane da wannan ƙungiya da wato ɗan wasan ta na Crystal Palace din, kamar da bayanai suka tabbatar.
Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da Liverpool da kuma ɗan wasa Marc Guehi na Crystal Palace, wanda fa tabbas da alamu adabo zai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Jama'a, ni kan ina Jamil Bi Adam? Na yi ƙoƙarin kira wayan sa ban same shi ba da su. Na yi ta kiran wayan ya ƙi shiga gaba ɗaya. Ko dai ya koma gona ne shi ma, dan na ga ina ga min ranan ya je gona ya waye waye. To ka dai fito gaskiya, kwana biyu ban ganka ba, ban ji ka ba, ban gaisa ba, haba. Ka fito mu yi labari. Arne Slot ya samu nasara wasan farko, ko wannan ma baka kira ni mun yi labari akai ba. Ka san Jamil Biya da mutumi na ne ba. Ku fito min da shi don Allah don Annabi. Akwai wani kanin sama mai suna na wanda na so mu haɗu da shi, Allah ne bai ba. Amma dai Alkasim na Liverpool ƙwarai da gaske yana nan ana taka tare da shi a wannan shafi, saboda fa bai zo da wasa ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a halin yanzu ana so su cefano ɗan wasan tsakiya, wasu mai tsaron raga za su saya. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, Giorgi Mamardashvili, kaji sunansa wai Mamardashvili shine sunansa. Kaji mai tsaron ragar da suke ƙoƙarin saya. Matashi ne kan ƙuri da gaske wannan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Georgian nan, su Kvaratskhelia shine mai tsaron ragan su ne ƙwarai da gaske. Yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool take ƙoƙarin ɗauka na Valencia, wanda zai zama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia na shekara guda a matsayin aro kafin kuma ya dangana sansanin ƙungiyar ta Liverpool. To Alisson Becker dai a matakin mai tsaron raga da shekarunsa ba tsoho ba ne. Dan masu tsaron raga suna kawai shekara 40 suna tsaron raga. Ban san menene Kelleher yaro ne shi ma. Ban san me za ku yi da mai tsaron raga ba, tsakani da Allah dai. Tsakani da Allah. To Liverpool ɗin dai an bayyana cewa har yanzu tana kallon ɗan wasan tsakiya na Juventus tsoho wanda ya karkare kontragin sa, wato Adrien Rabiot. Rabiot dai har yanzu yana nan a kasuwa, babu wata ƙungiya da ta ɗauke shi, duba da cewa ɗan wasan ɗan wasa ne wanda ba shi da kontragi da kuwa bayan karkare kontragin sa da Juventus. Amma dai ana tunanin watakila Liverpool tana iya yunkurawa saboda ta ɗauke shi kafin ƙarshen wannan kasuwa. Ko da ke in kana yarjejeniyar kyauta ne ma, ko an rufe kasuwar musanyar 'yan wasa, kana iya sauya shiga zuwa wata ƙungiya ƙwarai ko da gaske, saboda ina ga yarjejeniyar ɗaukar sabbin 'yan wasa wanda ba su da kontragi da ko ta ƙungiya na kaiwa kusan sati 3 bayan an rufe asalin kasuwar ta musanyar 'yan wasa kina. Amma dai lokaci zai tabbatar da duk abin da muke buƙatar sani dangane da Liverpool da wannan ɗan wasa. Kai mu ajiye Liverpool a gefe guda mu dangana birnin Madrid a wannan mataki, saboda fa tabbas a birnin Madrid na ga Antonio Pintus, ina ga maka Pintus yana gasa 'yan Real Madrid ɗin nan. Ko don wasan da suka buga ma ƙarshen makon da ya gabata da Mallorca ya kamata ya ba su a jikinsu saboda su shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Valladolid a wasan da za su murza a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen mako mai zuwa. Saboda fa tabbas sun shafe mako guda kenan suna shirin tunkarin wannan wasa, tunda sai Lahadi ma za su buga wasan ai. Kaga akwai isasshen lokaci da za su horar da 'yan wasa da kyau, akwai isasshen lokaci da Carlo Ancelotti zai gyara gyaran kurakurai. Ka san duk bayan wasa fa, yanzu da aka kammala wannan wasa kai tsaye, tun da ranar Lahadi aka buga, ranar Litinin Carlo Ancelotti zai kalli faifan bidiyon wasan kuma duk da masu sharhi da masu horarwa na ƙungiyar Real Madrid gabaki ɗaya su zauna su yi sharhi kan wannan wasa da suka buga, su dubi rawar da suka taka, inda kurakurai suke, inda gyara yake, duka a zauna a duba kafin kuma a koma sansanin atisaye a ranar Litinin din. Kai, aikin horaswa ba sauƙi na ga maka, musamman idan kakan wasa ta dawo. Ina ga Thomas Frank na Brentford ne yake cewa lokaci mafi sauƙi a matsayin ka na mai horaswa shine idan aka je wato wasannin share fage ko atisayen share fage, baka da matsala, ba wani tashin hankali, ba sai ka shirya komi ba, kawai za a dinga jin daɗin abubuwa ne ana tafiya. Amma dai Real Madrid yanzu ta samu isasshen lokaci, kuma muna tsammanin cewa za mu ga ci gaba a wasa da za ta murza a ranar Lahadi ƙwarai da gaske, saboda fa tabbas babu lokaci yanzu, kakan wasa ta riga da ta kama, dabara ne kawai ya rage ka bai shiga rijiya. Don wasu bayanai sun tabbatar da cewa da yiwuwar sai an ƙara shirya tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, kuma ana tunanin in har ana buƙatar daidaiton da ake son samu a tsakiyar fili, to lallai lallai sai an cire ɗan wasa Rodrigo a cikin tawagar ƙungiyar Real Madrid, an kuma ƙaro ɗan wasan tsakiya a cikin tawagar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Rodrigo an bayyana cewa wai sai ya dage ya curinsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid in har yana buƙatar tabbacin murza leda a kodayaushe a cikin wannan ƙungiya. Abin ya dame ni, in ga ma gaskiya kenan. Saboda na yi la'akari da ƙoƙarin da ya a wasan share fage, ko in ce a wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye, na yi la'akari da rawar da ya taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, sai na ga cewar ai shi ma ya kamata a tsaya a dubi lamarinsa da kyau, ba a yi maganin ajiye shi ba yanzu. Rodrigo yaron coach ne ba, na gaya maka duk wuya duk rintsi ba zai ma ajiye ba ne, kawai zai buga. Radu za a nema masa yadda za a yi saboda ya buga wasanni. Na san Carlo Ancelotti, na san halinsa ƙwarai ko da gaske, in har kai yaron sa ni ka huta, Zaka buga ƙwallo fiye da yadda kake tsammani a tawagarka, a tawagar sa kai. Kuma bari ga maka, ba shi kaɗai ba ne ba, Jude Bellingham yana ɗaya daga cikin yaran Carlo Ancelotti 100% da Vinicius Junior duk yana son su. In ga maka, Kylian Mbappe ne dai da ya zo yanzu. Mbappe kuma ba zai aji ba, musamman ma ko dan hayaniyan da aka yi ta yi kafin ɗan wasan ya fara murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To bari dai mu jira mu gani ƙarshen mako da zai zo yanda Real Madrid za ta tunkari wannan wasa, saboda fa tabbas wannan wasa a gida za ta murza shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano, idan ba kuskure nake ba, Real Valladolid ka afuwan, idan ba kuskure nake ba. Saboda fa tabbas ƙungiyar ta Real Madrid dole ne ta san ya kamata ta mai da martani, in ba haka ba akwai matsala, magoya baya abin zai fara damu su. A sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu an bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid da tana sa ran cewar nan da watanni 2 dan wasan ta na baya David Alaba zai dawo fagen atisaye, kamar da bayanai suka tabbatar. Zai dawo atisaye domin ganin cewar ya fara shirin dawowa fagen daga, saboda fa tabbas raunin ɗan wasan rauni ne wanda ake ganin yanzu kam ya ɗauki hanyar kammala murmurewa, kuma zai da ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa. An bayyana cewar dai ɗan wasan Madrid tana marmarin dawowansa saboda gogewa da yake nuna a kodayaushe da iliminsa na ƙwallo, kuma yana ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasa da Carlo Ancelotti yake ɗora fatansa a kansu saboda nagartarsa da kuma yanayin yadda yake mu'amala da mutane. Yana tallafa mai horaswa Carlo Ancelotti, yana ci gaba da nuna ƙwarewa tare da neman lashe kofuna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar da bayanai suka tabbatar. Mu ajiye Real Madrid a gefe guda, mu ajiye David Alaba a gefe guda, mu dangana birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun tabbatar da cewa yanzu kam wannan tattauna da aka bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ya dangana birnin London an yi da shi tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tattaunawa ta faɗa mai ido dan an samu ci gaban matuƙa a cikin wannan tattauna da aka yi, dan an bayyana cewa yanzu kan wasu 'yan abubuwa ƙalilan ne suka rage kafin Mikel Merino ya kammala sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan wasan an bayyana cewa tun da daɗewa yake atisaye shi kaɗai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, saboda suna ganin cefarar da shi za su yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tun da yarjejeniya ne kacal ta rage kafin ɗan wasan ya kammala sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yanzu komai ya riga da ya nisa, abin da ya rage kawai shine a kammala waɗannan ƙananan abubuwa kafin ɗan wasan ya dangana domin ya gwajin lafiya ya kuma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Mikel Arteta. Wannan shi ma Arteta yanzu haka an bayyana cewar Arsenal tana nan tana ci gaba da yunkuri na ganin ta bashi sabon contract akan teburinsa domin ya sabunta, ya ci gaba da murzal, ya ci gaba da horas da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin. Ni kai na shugaban magoya bayan Arsenal ne, ko dai ya gudu Amurka ya bar ma Najeriya ne ba, shi yasa kwana biyu muka ji shiru. Kai a gefe guda a cikin sansanin Arsenal ɗin, saboda fa suna yunkurin inganta contract mai horaswa Mikel Arteta ne a wannan mataki, kuma suna sa ran cewar nan ba da jima ba zai sanya hannu akan wannan contract saboda mu'amala mai kyau da ke cikin Arsenal, saboda ci gaba da ƙungiyar ta samu daga zuwansa wannan ƙungiya zuwa yanzu. Kai, an samu ci gaba a Arsenal fa. A rado an samu ci gaba irin sosai ɗin nan ma, musamman idan kai la'akari da cewar lokacin da Mikel Arteta ya zo, su David Luiz ne a cikin ƙungiyar, su Sokratis Papastathopoulos, su Cedric Soares su ne a cikin ƙungiyar ta Arsenal. Ina ga maka malam, abubuwa a jirkice kawai suke, su Pierre-Emerick Aubameyang, su Alex Lacazette su ne ba. Duk da sun iya ƙoƙarin sa, amma ana buƙatar inganci, ana buƙatar ci gaba, wanda shine abin da Edu ya kawo cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tare da Mikel Arteta. Yanzu ka kalli tawagar mana malam, kowa tsoron buga yake da su saboda an san suna da mayu. Tunda Arteta ya zo fa, Bukayo Saka ne kaɗai ɗan wasan da ya zo samu a cikin ƙungiyar wanda har yanzu yake cikin ƙungiyar, amma bayan shi ya sallami kowa da kowa, ya yi sabon cefane. Ka gane cewar ƙwarai da gaske Mikel Arteta ya san me yake a cikin wannan sansani. Kuma bayani na gaskiya shine, yanzu mai horaswa idan ya zo ƙungiya, dole ne sai ya irin wannan sallaman, musamman idan har ƙungiyar ta fuskanci ƙalubale kafin ya zo ya same ta a cikin, dole ne. Kuma irin salon da Mikel Arteta ke son buga, akwai irin 'yan wasan da yake buƙatar cefanowa, wanda su ne yanzu abin da ya sai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kuma ba ana samun su da wasa ba ne, kuɗaɗe ake kashewa, kaji, kuɗaɗe ake kashewa kafin a saye su. Kuma abin da Arteta yake nan yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ƙwarai da gaske. Dan wasan da ake ganin cewa zai wuya a kama kakan wasa, ko in ce a ci gaba da murzali da a wannan kakan yana Arsenal, shine dan wasa Eddie Nketiah. Dan ya kulle yarjejeniya shi ta gashin kai tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Kuma Forest tana tattauna, an bayyana cewa ita ma ta kai matakin da saura kiris ta kammala yarjejeniya tare da Arsenal.
Kuma ta ɗauki wannan ɗan wasa Eddie Nketiah. Dan bayanan sun nuna cewa ana yarjejeniya ne, kuma akwai yiwuwar Arsenal za ta cimma wannan burin da ta sanya na samun maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 35 kan Eddie Nketiah a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. In suka samu fam miliyan 35 sun yi tsaye, ana ga maka. Billahi lazi sun yi tsaye. Na ga wasu rahotanni da suke alaƙanta Arsenal da Chipano Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta shi ma fa. Na ga waɗannan bayanan, amma dai bayanai ne wanda suka fito irin basha ɗin nan kawai suka tafi dangane da wannan ɗan wasa. Dan an bayyana cewa Arsenal tana nazarin biyan fam miliyan 50 ta kuma ƙara ɗan wasa Jakub Kiwior na ƙungiyar ta wato Arsenal ɗin akan wannan yunkuri da take na ganin ta raba gari da shi ma da kuma kawo ɗan wasa wanda zai tallafa, musamman Bukayo Saka tare da Gabriel Martinelli a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Kai, mu tsallake Arsenal mu dangana birnin Manchester. Duk da mun ji bayanan cewar Ilkay Gundogan ya iso, kuma tuni Pep Guardiola ya dangana domin su gana har na minti 50. Ina ga maka mintuna 50 aka yi ana tattauna tsakanin kai. City sun samu ɗan wasa ba. Malam, ilimi, nagarta, iyawa tana tare da Gundogan ƙwarai da gaske. Zai da ci gaba da shuka tsiyansa ne kawai kafin ya tafi kakansa ta ƙarshen nan. Ka tuno ƙarshen kakan wasa kusan uku huɗu a jere, sai an zo ƙarshe yake fara bala'i. Duk wanda ya taka, duk wanda ya kama kawai hanya ne, ya ci wannan biyu, ya ci wancan uku. Kanka an kar ka ga City sun ci Premier, kanka an kar ka ga sun lashe gasar zakaru, ka ga sun ci FA Cup. Haka suke kullum. To yanzu ga mayan nasu ya dawo, billahi lazi, kuma ba wai ya huta, ya je Barcelona ya huta ne kawai, yanzu ya dawo. Duk da wahalan Barcelona ya gaji da shi, amma yanzu kam Pep Guardiola ya san me hango da ya da shi ƙwarai da gaske. A cikin sassanin ƙungiyar an bayyana cewar ɗan wasa Rodri dai har yanzu bai da atisaye ba, kuma ba zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town a wasan da za su murza a ƙarshen mako mai zuwa ba. Savinho kam ya dawo. Savinho ya dawo ya atisaye cikakkiya tare da tawagar ƙungiyar ta Manchester City domin shirin tunkarin ƙungiyar ta Ipswich Town a wasan da za su fafata a ƙarshen wannan mako. Ipswich Town nan za su sha wuya fa. Sun buga da Liverpool makon da ya gabata, yanzu gashi za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Tafi wannan ana ba su asalin ɗanɗanon gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne ƙwarai da gaske. To bari dai mu zuba ido mu ga ƙarshen mako mai zuwa inda lamura za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, duk da Rodri bai kammala murmurewa ba, tare da Savinho wanda shi kam ba wata matsala, ya da atisaye ƙwarai da gaske. Mu tsallaka ɗaya ɓangaren birnin Manchester, Manchester ƙauye. Kwarai ku da gaske, mun bar birni, yanzu bara mu zo ƙauye. A Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta kammala kullin yarjejeniyar cefanar da ɗan wasa Facundo Pellistri wa Panathinaikos akan kuɗi fam miliyan 2 ko euro miliyan 2 ne, kan euro miliyan 2 suka biya. Sun biya euro miliyan 2 ƙungiyar ta Panathinaikos sun ɗauki ɗan wasa Facundo Pellistri. Ga shi ma ɗan wasa wato Scott McTominay, wanda aka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ta mai da hankali ƙwarai da gaske a kansa, kuma tana so ta ɗauki ɗan wasan domin ganin cewar nan ba da jima ba ya kammala sauyi shiga zuwa ƙungiyar. An bayyana cewar dai ƙungiyar ta Napoli ta mai da shi ɗan wasa mai muhimmanci wanda take buƙatar ɗauka a wannan kasuwar ta musanyen 'yan wasa, kuma a shirye take da biya euro miliyan 20 domin ta ɗauki ɗan wasan ƙwarai da gaske. Napoli na nazari tare da lissafin ɗaukan Scott McTominay akan matsayin aro, amma United ta ce fa dole ne a saya. Idan ba a saya ba dai, to shikenan, sai dai a haƙura a bar mata kayanta ya ci gaba da murza mata leda ƙwarai da gaske. Kai, wai United ɗin nan ma ta shiga wannan kasuwan tana son ce bana da kusan 'yan wasa bakwai ne ba. Har yanzu shida suna cikin ƙungiyar. Kai, sun dai ƙoƙari wajen cefano 'yan wasa da suka shigo cikin ƙungiyar ka, amma gaskiya ba su yi ƙoƙari wajen sallamarwa ba. Allah ko ba su yi ƙoƙari ba, sun dai lallaba kawai shikenan. Amma bari mu ga akwai sauran lokaci ai a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Saboda fa tabbas ƙungiyar ta Manchester United, na ga rahotanni suna ci gaba da alakanta ta da kawo ɗan wasa wato Ben Chilwell na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kada ku sai Chilwell ɗin nan ba. In za ku sayi lamba uku ne ma, ku je ku sayi wani daban, amma ban da Chilwell. Duk da na ga magoya bayan ƙungiyar suna ta damuwa dangane da gurbin lamba uku na cewar ga ɗan wasa wato Luke Shaw yana jinya, Tyrell Malacia yana jinya, kuma ana buƙatar Bahago wanda zai dinga shafo ƙwallo in ga maka ya saro ta saboda a dasa ta daka. Tun da yanzu sun ga suna da Zirkzee yana da gashi, zai iya dasa ƙwallaye da ka a raga cikin kwanciyar hankali. To abin da suke so kenan, a dinga saro su irin cikin kwanciyar hankali da. Amma idan Dalot ne ko Mazraoui yake buga uku, dole sai ya karkata su ƙwallon a dama kafin ya iya saro ta. Amma kuma da Dalot yana ƙwallo fa, a radun Allah Dalot yana ƙoƙari sosai. Dan na ga dan wasan gaskiya a shekarun da suka gabata nan ya yi ƙoƙari ya gina kansa, kuma gashi ya samu kansa a wannan mataki na murza leda duk mako a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ban dai mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan Ben Chilwell da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika a sansanin ƙungiyar ta Manchester United har yanzu, ku ga manya ƙyale ni fa.
Ku ga masa ya ƙyale ni, ya daina min hayaniya, ba na san yana damuna, yana mun wasu jawabe jawabe dan ya ga na riga shi saka rigar Manchester United. Ku ga masa ya ƙyale ni. Yawwa, mu yanzu masu sabbin riguna muke magana da su. In baka da sabon rigar Manchester United, za mu yi magana da kai ba. Shi yasa Gambo Umar da Habib Ketu suka zama mutane na yanzu. Muna tattauna da su akai-akai dangane da matsaloli da kuma yadda za a shawo kan damuwar Manchester United. Amma ba ruwana da Ahmad Abdulrashid, shi ma karan kansa ya sayi nasa guda biyu sabbi na Manchester United, da su muke magana. Banda manya, ku ce manya ƙyale ni. Yawa, ku gaya masa wannan sako, idan ya ji kuma shikenan. Dan mun ɗaga riga shi kuma ba shi da ita. A sansanin United ɗin har yanzu, ɗaya daga cikin 'yan wasa da suke sa ran jure kafin a rufe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa shi ma zai girgiza rigar ƙungiyar ta Manchester United shine Manuel Ugarte. Dan bayanan su nuna cewa tattaunawa tana ci gaba a hankali a hankali dai tsakanin United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Saboda wannan ɗan wasa ya dangana birnin Manchester ya ci gaba da murza leda. Yana marmarin zuwa Manchester. Manchester United tana marmarin ɗaukansa a wannan kasuwa, amma sai dai maganan farashin nan ne har yanzu. Duk da PSG ta ka bayanin cewa tana yunkuri na ganin ta sallamar United akan yarjejeniyar kontragi na aro, United ta dage a wannan kasuwa take son sayan wannan ɗan wasa, wanda har yanzu an bayyana cewa akwai wannan tazara tsakanin su, amma da yiwuwar za a haɗa a tsakiya domin ganin cewa Ugarte ya dangana birnin Manchester ya hau murza leda. Jorge Mendes an bayyana cewa yana aiki tukuru a daidai wannan lokaci saboda kammala sauyin shekar wannan dan wasa, inda United take ganin darajar Manuel Ugarte akan kuɗi fam miliyan ko in ce euro miliyan 40. Fam miliyan 40 kai, afuwan, fam miliyan 40 shine farashin da ƙungiyar ta Manchester United take gani shine darajar Ugarte, yayin da ita kuma PSG take ganin cewa fam miliyan 50 shine abin da ya dace domin wannan dan wasa ya dangana birnin Manchester ya ci gaba da murza leda. Saboda sun sayi shi fam miliyan 50 ne fuska dage sun sayar fam miliyan 50. Ko kamfanin Marsanti ma an na musu talla ba wannan mataki, wasu ne idan motar ta bar kamfanin su shikenan ta da tsohuwa, ba za a sayar da ita kamar yadda aka saya ba. To shi Marsandi ne a cikin 'yan ƙwallo, shi Marsandin ɗan ƙwallo ne tsakani da Allah dai. Marsandin 'yan ƙwallo ba su da yawa ai. Su Bruno ne, su Bruno ne ba su da yawa. Ko a Manchester yanzu Bruno ne kaɗai za a iya gama a ce maka Marsandi ne. To Onana za mu ce kowa shine ai. Mayu ake magana irin na buga a jaridan nan, wanda sun yi jiya sun yi kuma suna shirin yin gobe, sai Bruno Fernandes, billahi lazi. Amma mu ajiye Ugarte a gefe guda a wannan mataki, mu makale a cikin sassanin ƙungiyar kafin kammala tattaunawa, saboda fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United an bayyana cewa tana sa ran cewa daga zaran an karkare wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, za ta gana da ɗan wasan ta tsakiya Kobbie Mainoo domin sabunta kontraginsa. Duk da cewar babu hanzari, ɗan wasan yana da sauran wato shekaru a kontragin da yake da shi a halin yanzu, amma United tana ganin cewar ganawa da ɗan wasan saboda inganta kontraginsa yana da matuƙar amfani. Saboda me? Saboda tana nazarin biyan sa ladan aikin da ya na ganin ya shiga tawagar Manchester United na farko, don ta biya shi ladan wannan aiki da ya sa ake so a ɗan ƙara masa wasu kuɗaɗe masu romo a cikin wannan contract nasa don ya ci gaba da samun ƙwarin gwiwar murza leda ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin a 'yan shekaru masu zuwa. Wannan yayi daidai, hanya ne mafi kyau a wannan mataki in dai har contract irin su Kobbie Mainoo, su Bruno Fernandes a yi ta ingantawa. Wannan yana da amfani, amma kar ku kuskura ku inganta contract Marcus Rashford tukuna. Ku rabu da shi wannan, ban dai san menene ke damunsa ba. Rashin ƙwarin gwiwa, rashin zira ƙwallo, ko bai ya rasa shi. Allah ne sauka. Har yanzu dai Jadon Sancho yana son dangana PSG, amma PSG har yanzu bata ta yi ba. Saboda PSG ma tana nazarin ajiye mai horar ita ne Luis Enrique na akalla zuwa ƙarshen kakar wasa na shekara ta 2025. Dan shi mai horaswan yana ganin 2025 ma za ta yi yana nan a PSG, dan haka hankalinsa a kwance ke. To dan ku sai Sancho kawai. Kuna sayan Sancho shikenan, tawaga ya kammala, kun samu wanda zai mai gurbin Kylian Mbappe irin cikin kwanciyar hankalin nan. Mbappe wa ke to na Mbappe yanzu? Mbappe yi tafiyarsa kawai, to Allah shikenan. Ba shi ku ɗauki Sancho, hankalinku a kwance. Ina gaya muku za ku samu ɗan wasa mai nagarta irin ɗan wasan da kuke so na ƙungiyar ku daidai shine wannan Jadon Sancho. Ku yi musanyar ma ba ni gishiri in ba kamar da Manuel Ugarte, shikenan kun cuce su. Ina gaya muku ba wai an bada kuɗi ma ku ce shikenan ku kun ma yafe, a tafi kawai a haka, kowa ya je shikenan, magana riga ɗaya tun da tacin yan wasan ya zo ɗaya kai. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa daga 100%. Sai an jima.